Kundin Hausa Novels.
Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon Munafiki. Babi na 5. Don haka da sauri ya fara kamo addu'o'i yana yi ƙasan maƙoshi, don ba ya son kyautata zato, don zato zunubi ne ko da ya zamanto gaskiya. Cikin asibitin suka shiga da sauri kowanne hankalinsa a tashe, suka yi ɓangaren emergency unit da aka yi da shi. Ɗakin gaggawa na marasa lafiya magashiyan aka nufa da shi. Manyan likitocin suka shiga ciki suna ba shi taimako, yayin da su AMB Junaidu ke daga wajen ƙofar ɗakin gaggawar a tsaitsaye. Kawu Adamu yana ta kai kawo daga ƙofar ɗakin zuwa ƙarshen korido. Kana ganin fuskokinsu ka san suna cikin maɗaukakkiyar damuwa marar misaltuwa. Ba a wani ɗau tsawon lokaci ba, likitocin su biyu suka fito daga cikin ɗakin. Ɗaya ya zare safar hannunsa ya jefar, ɗaya kuma ya nufi wajen wani famfo yana wanke hannunsa. "Barkanku da yammaci," ɗaya ya faɗa. "Barka ka dai." "Barkanmu. Sannunku da ƙoƙari, Dakta." Suka shiga amsa masa ɗaya bayan ɗaya. "Dr. Gwanzam zai muku bayani game da komai. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya ya tashi kafaɗunsa cikin gaggawa, ya kuma sa kankarar zunubai ce amin. Zan je rounds ne. Amin amin Dr. Faisal." Ya ƙarasa faɗa yana mai ba su hannu ɗaya bayan ɗaya suka gaisa sannan ya tafi. "Makusancin Alhaji nake son magana da shi," Dr. Gwanzam ya faɗa. "Ai duka nan likita, kowanne daga cikinmu makusancinsa ne. Waɗannan 'ya'yansa ne, sannan ni ɗan uwa ne kuma makusanci matuƙa a gare shi." Kawu Adamu ya faɗa cike da damuwa marar misaltuwa. "Alright, ku zo mu je ko?" Dr. Gwanzam ya faɗa ya yi gaba suna biye da shi ta baya. Wani ɗaki ya shiga suka bi bayansa. Ɗauke yake da kujeru da kayan kallo, gefe ɗaya kuma ga durowa ta cika fal da littattafai a jejjere. Sai wasu hotuna da ke ɗauke a kusurwoyin ɗakin. Hotunan skeleton ne da na hanjin ciki, sai wani da ke nuni da sassan jikin ɗan adam da wasu rubutu a jere da manyan baƙi. "Bismillah, ku zazzauna." Ya nufi kujerarsa ya zauna, su ma suka zazzauna a kujerun gefensa. "Likita, Allah ya saka da alkhairi." "Amin. Allah ya ba shi lafiya ya sa kaffara ne." "Amin," suka haɗa baki wajen amsa shi. "Ai kafin zuwan ku Prof babban likitan mai asibitin ya sanar mana komai." "Allah sarki. Yana can ashe bai dawo ba." "Ya kusa insha Allahu." "Masha Allah. Allah ya taimaka amin." "Amin amin. Allah ya biya ku da irin ɗawainiya da ƙoƙarin da kuke yi ga marasa lafiya," cewar AMB Junaidu. "Allahumma amin. Mahaifinka ne amma ko kamar ta ɓaci?" Dr. Gwanzam ya tambaye shi. "Mahaifinmu ne," ya amsa shi yana murmushi. Alhaji Jalaluddin ya ɗaga kai ya masa wani kallo yana yamutsa fuska. Cikin hasalewa ya ce, "Likita, muna son sanin halin da mahaifinmu yake ciki. Ko zan iya sanin matsayinku a wajensa saboda magana ce mai matuƙar muhimmanci, sannan za ta fi dacewa idan da na kusa da shi muka yi. Ba ka ce Dr. Nugan ya faɗa muku ba?" "Eh, ya gaya mana cewar VIP patient za su zo. Tunda mu ba mu wani daɗe a asibitin nan da fara aikinmu ba, kusan ni daga baya na dawo ƙasar ma a Paris nake. Ya ce mu ba ku duk wata kulawa da ta dace. Already akwai history na ciwon ma mun duba sosai mun yi nazari a kai. To amma dai kowane fanni abin da nake son faɗa yana da sirri da kuma amana. Don haka asibiti na da tilashin lulluɓe sirrin cututtukan marasa lafiya da ke ƙarƙashinsa. In dai ba sanin hakan ne ya zama tilashe ba, gaskiya ba a fitar wa wani yanayin ciwonsa. Shi ya sa muke son sanin ku ɗin su wane ne, ya 'yan uwantakar taku take. Tunda akwai 'ya'yan ƙanne ai su ma na jini ne, akwai kuma 'ya'yan da aka haifa na ciki, ku yi haƙuri da ni." Alhaji Jalaluddin ya ja dogon tsaki yana cije baki. Duk suka yi shiru. Dr. Gwanzam ya sake cewa, "Ku gafarce ni don Allah, yanayin aikin ne ya zo da haka." Alhaji Adamu ya sauke ƙatuwar bahaguwar ajiyar zuciya ya nisa ainun kafin ya ce, "Mun faɗa muku, na lura kamar ba ku aminta ba." "Ba haka ba ne ranka ya daɗe, kawai muna son tabbatarwa ne. Waɗannan duka su ukun 'ya'yansa ne na cikinsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi ne mahaifinsu. Wannan shi ne na fari a wajensa Alhaji Nuruddini. Wannan ma ɗansa ne Jalaluddini. Wannan shi ne ƙaramin ɗansa gaba ɗaya Ambasada Junaidu. Na san za ka iya sanin su duka da baƙin fuska ba ne. Na san wannan dai minista ne. Wannan ma na san ya riƙe jakada a ƙasashen waje. Wannan ne dai ban sani ba," Dr. Gwanzam ya faɗa yana ɗan murmusa fuska. "Ƙannena ne duka. Ni ne babbansu kamar yadda kawu ya faɗa.
Masha Allahu. To a zahirin gaskiya Alhaji Muhammad idan muka ce ga abubuwan da suke damunsa gaba ɗaya mun san su gaskiya mun yi ƙarya. Dakta, wata babbar cutar ce da shi? A'a, ka kwantar da hankalinka kawu. Ina nufin abubuwan da ke faruwa da shi na rashin lafiya suna da yawa. Ba zan iya cewa ga abu ɗaya ko biyu suke damunsa ba. Sannan kada ku sa damuwar hakan a ranku. Shi ciwo dama lokaci ɗaya yake shiga, fitarsa ce ke ɗaukar tsawon lokaci. Haka zancenka yake? Tabbas haka ne. Yawwa, don Allah ku kwantar da hankalinku. To ai likita dole ne mu saka tsoro da fargaba a zukatanmu, musamman da ka ce abubuwan da ke damunsa da yawa. Masana suka ce, Allah bai sauƙi kowane cuta ba face sai da maganinta ko? Haka ne, wannan gaskiya ne. Sannan Allah baya ɗora wa ɗan adam abin da ya fi ƙarfinsa. Tabbas, to sai mu ci gaba da addu'a, mu kuma ɗora da magunguna da sauran bincike. Insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Zai samu waraka da yardar Allah. Cuta ai kankarar zunubai ce. Allahu ya sa likita. Insha Allahu. Yawwa, magana ta farko dai na san kun sani ku ma. Alhaji yana ɗauke da cutar ciwon zuciya da hawan jini. Sai kuma bayan nan nasa da ke masa ciwo na lumbar sacral spine shi ma da sauƙi alhamdulillahi. Ba kuma shi da calcium ya yi ƙasa sosai. Sai kansa da muka yi CT scan, akwai jini daga gefe da za mu cire. Kusan wannan su ne abubuwan da muka gano a bincikenmu na yau. Kuma aikin da za mu yi na zuƙe jinin an jima kaɗan za mu yi da ya farfaɗo, don mun masa allurar barci mai ƙarfi. Sai kuma insha Allahu daga nan za mu shiga waɗansu nazarin sabida yacce jikin nasa yake mana nuni akwai waɗansu cututtukan a ƙasa. Wala Allah sai an kammala duka tasa-tasan za a ƙarasa gano su. Sai wani ƙaho a wajen zuciyarsa. A ina aka yi masa? Sannan wace iriyar larura ya gamu da ita da har sai da aka yi masa ƙaho na Hausa? To alhamdulillahi likita, duk mun ji bayananka, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya sa ƙarshen warakar ne ya zo. Ƙaho kuma duka kusan a gaban yaransa ne da waɗansu jikoki daga ciki, domin ya yi gamo ne da wani matsanancin ciwon ƙirji. Ya sha magunguna don har Indiya muka je ba sauƙin. Astagfirullah. Shi ne bayan mun dawo ƙasa Najeriya manya suka ba da shawara aka yi masa ƙaho. Allah da ikonsa kuma bayan an yin sai waraka ta zo masa, ciwon ƙirji ya lafa. Likitan ya kaɗa kai alamar gamsuwa. To Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. Allahumma amin. To za mu lura da nazartar jikin nasa da ma duk abubuwan da suka dace sai a yi masa. Ya yi, Allah ya saka da alkhairi likita. Allahumma amin. Yanzu wani a cikinku zai saka mana hannu a waɗannan takardun. Muna son a lamunce mana mu ci gaba da tasa-tasan da aikin da za a yi, da ma sauran mataki da za mu ɗauka a kan lalurorin nasa. Alhaji Adamu ya juya yana kallon su AMB Junaidu. Alhaji Jalaluddin ya girgiza kai. A kira su Aisha su zo tukunna. Tabbas, musamman da ita ma likita ce. Sannan su ma 'ya'yansa ne suna da haƙƙi a kan komai nasa. Ba damuwa, ku kira su. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa bayan an kira su a waya sai ga su sun iso. Dr. Aisha, Gwaggo Indo.
Professor Abdullahi Baba na Istanbul, Attorney General of the Federation, Gwaggon Kotu. Bayan sun gaisa har da likitan ne Dr. Aisha suka sake gaisawa sosai. Ashe sun taɓa haɗuwa a wani taro da daɗewa. Ya musu bayani sosai, musamman ita da ita ma tana da ilimin ɓangaren likitanci amma ta wani fannin daban. Sun yi matuƙar mamaki dama da mahaifin nasu da tawagarsu ba su dawo ba, sannan su Junaidu ma kuma an duba ba sa nan. Ashe abin da ya faru kenan. Gwaggon Kotu da Gwaggo Indo har kuka suka yi kan jikin mahaifin nasu. Da ƙyar aka lallashe su suka yi shiru. Sun tattauna tsawon lokaci gaba ɗayansu. Har suka tashi gaba ɗaya suka shiga wajen mahaifin nasu. Yana kwance yana bacci. Suka masa addu'o'in fatan samun nasara. Kafin daga bisani su cike takardu suka saka hannu. Sai tsakiyar dare suka bar asibitin. Alhaji Adamu ne zai yi jinyarsa. Washegari da safe kuwa tun asuba wasu daga cikin 'yan uwa suka fara dafifin zuwa dubiya. Duk kuwa da ba a faɗa ba, an yi abin a lulluɓe, amma sai da wasu suka ji. Dukkanin yaransa da jikokinsa haka suka riƙa tureneniya a asibitin, suna dubiya. Tsawon kwanaki 3 kenan amma Alhaji Muhammad bai farfaɗo ba. Since ya shiga coma wai. Ba ya iya buɗe idanuwansa.
Numfashinsa ya tsaya iya ƙarshen ciki kawai. Daga ƙarshe dai a kwana na biyar babban likitan ya ba da shawara kan mayar da Alhajin cikin Kandami Estate. Ya kuma saka likitoci har uku da za su dinga ɗawainiya da shi, suna ba shi kulawa har ranar da Allah zai tashe shi. A kuma kwanakin ne su Amal suka fara zuwa makaranta, aka sanya su. Idan sun dawo daga bokon kuma akwai Islamiyya ta hadda da ke cikin estate ɗin, malamai masu ilimi da nagarta ke koyar da su. Fitowa suka yi daga cikin gidan bakunansu ɗauke da murmushi baki ɗayansu. Direba ya fita da sauri daga cikin mota ya ɗauki Ghana Must Go a gaban Hamid ya shiga da ita cikin boot, bayan ya kai ƙaton akwatin ciki ya ajiye. Sannu da ƙoƙari. Sannunku Hajiya. Direban ya amsa su bayan ya rufe ƙofar boot ɗin ya sake cewa, ba wani abun ko? Babu Falalu, cewar Hajiya Jamila. Suna tsaye ita da babbar 'yarsu bayan sun fito daga cikin gida da suka kai mata ziyara tun safe, ita da Amal, kasancewar Asabar ce. Can ne wata anguwa da ke da tazara sosai da Kandam Estate. Sun daɗe ba su haɗu da yayar tata ba, tun wata ziyara da yayar ta kai Makka da ta biya ta Madina ta je suka gaisa. Su uku ne dama kawai wajen iyayensu, waɗanda Allah ya yi wa rasuwa. Marigayi Malam Abdulhamid Balarabe na Bingini, an ce asalinsa Balarabe ne na Lebanon, sai mahaifiyarsu marigayiya Malama Aminatu. Malam Balarabe ne ya fara rasuwa, sakamakon ciwon daji da ya kama shi lokaci ɗaya, sai bayan shekaru 8 da rasuwarsa, Malama Aminatu ta rasu, bayan gajeriyar rashin lafiya ita ma. Su uku ne Allah ya azurci iyayensu da su. Hajiya Fauziya ita ce babbar yayarsu, daga ita sai Hajiya Jamila, sai kuma ƙanwarsu da ita ma Allah ya mata rasuwa, tun bayan da ta haifi ɗanta da ya ci sunan mahaifinsu, Marigayi Abdulhamid. Kwanakinsa 3 da yayewa Allah ya ɗauki ranta. Riƙonsa ya koma hannun Hajiya Aminatu mahaifiyarsu. Shekarunsa 8 a wajenta, Allah ya karɓi ran Hajiyar. Sai riƙonsa ya koma hannun Hajiya Fauziya, yayar mahaifiyarsa. Nan ta haɗa ta riƙe su da sauran yaranta, da Hajiya Jamila ce za ta riƙe shi saboda tsananin ƙaunar da take masa, ga shi kamar su ɗaya tamkar ita ta haife shi. Daman ita da sauran 'yan uwan nata suna kama da juna, don haka a lokacin da za ta karɓe shi, sai wani ciwo ya riske ta sosai. Lokacin ta ma fitar da rai da haihuwa, bayan shekara da shekaru, har dai Fauziya ta tausashe ta ta ce ta bari ta warke. Allah dai bai yi ta karɓe shi sakamakon bayan ta samu lafiya, daga baya wani gurmi ya taso aka haɗa sharri da gulma. Mai gidan nasu AMB Junaidu ya ce ba za ta ɗauko masa ɗan kowa ba, har ta cire rai. Bayan shekaru Allah ya azurta ta da samun haihuwa. Ta haifi ɗiya mace aka sanya mata sunan mahaifiyar AMB Junaid, wato Maryam, suna mata laƙabi da Amal. Zamansu ya kasance tsakanin ƙasashe da dama kamar Indiya, England, Saudi Arabia, ɓangaren Riyadh sai kuma inda suka fi ko'ina daɗewa wato Madina. Har suka ƙaraci wannan shekarun a ƙasashen suka waiwayo Najeriya. Hajiya Jamila ba ta fitar da ran riƙon Hamid ba, idan tana ganin sa tamkar ƙaramar ƙanwarsu marigayiya take gani, wato Ruƙayya. Tana ta addu'o'inta dai. Bayan dawowarsu kuma ran nan ta sake samun AMB Junaidu da zancen. Ya ce mata ya amince yana kuma matuƙar murna da hakan. Nan ta sake dagewa da addu'o'in da neman tsari daga sharrin masu sharri, sihiri dama kambun baka da miyagu da sauransu. Don kallo ɗaya za ka yi wa AMB Junaidu ka san tabbas a shekarun baya da ya ƙi amincewa ba yin kansa ba ne. Hamid suka runguma juna da Hajiya Fauziya har da share ƙwallarta. Shi kenan Jamila, kin raba ni da autana. Ni na isa yaya, za su riƙa zuwar miki hutu insha Allah. Su ma kuma su yaya Mujahid da Alwan da Auta Safwan, don Allah su dinga zuwa mana hutu akai-akai. Insha Allahu antinsu. Allah ya sa ku koma a sa'a, Allah ya tsone idon maƙiya. Allahumma amin yaya. Amal ma ta rungume Hajiya Fauziya suka mata sallama suka shiga mota suka tafi. Sai da suka kule sannan ta daina yi musu waiwaye da baibai ta koma cikin gida cike da kaɗaicinsu. Musamman ma Hamid fa da take jin sa tamkar ɗan da ta haifa a cikinta. Kawai ta san alhamdulillahi. Gida ya koma can ma. Don nan da can ɗin duk ɗaya ne. Musamman a can ɗin za a fi riƙon sa da gata tunda sun fi su kuɗi sosai. Ba ma za a goga ba. Sai ita kaɗai sai 'yar aikinta da ke taya ta aiki. Kasancewar yaran nata ba sa nan sun je ƙauyen mahaifinsu gano gona da kuma ziyarar gonakin mahaifin nasu. Kandam Estate. Motar su ta shiga tanƙamemen gate ɗin bayan masu gadi sun buɗe musu. Kai tsaye suka shi sashen AMB Junaid bayan direba ya faka motar. Kai tsaye suka firfito daga cikin motar. Falalu, kai kayansa cikin gida don Allah.
Tom ranki ya daɗe yanzu kuwa. Mu je Hamid. Tana gaba suna biye da ita a baya shi da Amal. Ga computer school ɗin can, can kuma Islamiyya ne. Ga kuma gym daga can, duk dai za ka ga wajejen insha Allah. Tom Hayati. Hamid ya faɗa yana murmushi. Hajiya Jamila ta juya ta kalle su tana murmushin ita ma. Amal ta koya ta roƙe ka ka dinga faɗa ko? Girgiza kai ya yi. Ta sake yin wani murmushin tana nuna Amal. Ba wani tare mata za ka yi. Ai ta ƙosa ka zo, kullum zancen ta yaushe Yaya Hamid zai dawo. Allah sarki, cewar Hamid. Hayati, Amal ta faɗa tana murmushi. Haka suka ƙarasa shiga sashin na AMB Junaid, bakunan su ɗauke da sallama. Yana daga zaune a babban falonsa, hannunsa ɗauke da wayarsa yana jujjuyawa. Saƙonni masu tayar da hankali aka turo masa biyu ta kafafen sadarwa, ɗaya kuma ta direct text message. Assalamu alaikum. Muryarsu ta katse dodon kunnensa. Wa alaikassalam. Ya ɗago a razane ya kalle su duka, saboda yanayin yadda gabansa ke faɗuwa. Yana wani irin duka da harbawa pat pat pat. Gefensa ta nufa ta zauna ta gaishe shi ya amsa, fuskarsa a sake. Amal ma ta gaishe shi tare da Hamid da ke daga gefe. Yau fa Allah ya yi abbinsu. Hajiya Jamila ta faɗa wa AMB Junaid, tana mai nuna Hamid da yatsa tana murmushi. Shi dai Hamid hannu ya saka a bayan ƙeyarsa yana murzawa. Masha Allah, barka da zuwa Hamid. Barkanmu ranka ya daɗe. Ka saki ranka kaji, nan gida ne gidanku ne, ka ɗauka kai ma ɗa ne a cikin gidan mahaifanka. Allah ya ji ƙan Ruƙayya ya yi mata gafara. Allah ya maka albarka ya raya mata kai amin. Allah kuma ya ba mu ikon kula da kai mu kyautata maka gwargwadon iko. Amin ranka ya daɗe. Amin Abbi. Ka riƙa kira na Abba ka ji ko? Kamar yadda ƙanwarka Amal ta faɗa. To insha Allahu. Allah ya yi muku albarka amin. Ku je ki kai shi falo, kayan kuma a buɗe Abula mai aiki ta taya ki da shi ku shigar da shi cikin ɗakinsa. Tom Hayati. Ku je Hamid ka ci abinci ka huta ka ji ko? Tom Hayati. Fita suka yi, Amal na gaba yana biye da ita a baya. Tamkar ya da ƙanwarsa da suke ciki ɗaya, saboda har wani kama suke da juna. Suka yi sashin Hajiya Jamila. A wani falo da ɗaki a cikinsa Amal ta kai shi. An jera abinci a tsakiyar falon, komai an tanada. Yaya ka zauna, ga ɗakin naka nan, bari mu shigar da kayan. Da kun bar shi dear sis, ya faɗa yana sakar mata ƙayataccen murmushinsa. A'a yaya ka huta. Abula ta ƙarasa duka shigar da akwatin nasa da Ghana must go cikin ɗakin da ke falon mai ɗauke da kayan ɗaki farare ƙal da ratsin bula. Komai ya yi taste ɗin maza ya gama haɗuwa fiye da kalamai. Sai ƙamshi turaren wuta ne ke tashi a ɗakin da gidan baki ɗaya. Ficewa suka yi suka ba shi guri. Hamid ya ɗaɗɗeba abincin da zai iya ci ya ci, ya kora da lemuka da ruwa ya hamdala. Da kansa ya shiga ɗaukar kayan ya fara fita da su. Da ƙyar mai aikin da ta gansa ya fito da tire yana neman kicin ta karɓa tana ba shi haƙuri. Shi ma ya shiga bata, kasancewar yana da girmamawa. Ɗaki ya koma ya duba ban ɗaki ya shiga ya watsa ruwa, haɗe da ya wanka da alwala, ya sauya kayansa zuwa jallabiya fara, ya feshe jikinsa ko'ina da turare. Har ya fara ciro kayan zai jera a closet ya jiyo masallacin da ke cikin gidan an fara kiraye-kirayen sallah. Don haka ya ijiye ya fita daga ɗakin. Yana fita suka yi kicibis da Amal da ke saukowa daga bene. Suka sakar wa juna murmushi. Yadda ya sa jallabiyar ta matuƙar yi masa kyau, sai ta tuno da Larabawan Madina. Tunaninta ya gangaro kan Hisham da diramar da suka ci. Ta murmusa kawai fuskar tana faɗaɗawa. Hamid na ɗaga kansa daga ƙasan a tsaye, ya tsaya yana kallon yadda fuskar ta ke faɗaɗa da murmushinta mai ƙayatarwa. 'Yar ƙanwar tasa na burge shi, saboda yadda take da natsuwa da girmamawa. Dear Sisi Amal, ya faɗa a rarrabe, yana sake kafe ta da idanuwansa. Da sauri ta ɗago daga tunanin da ta tafi. Na'am ya Hisham. Hisham, a ya Hamid, fita za ka yi? Murmushi ya sakar mata mai ƙayatarwa yana mai nazartar ta sosai kafin ya amsa tambayar ta. Zan je masallaci ne. Ta ƙarasa saukowa daga benen tana ce masa, ka gane masallacin ko ya Hamid? Na gane dear Sisi. Tom sai ka dawo. Godiya nake. Har ya juya ya yi ƙofar fita sai kuma ya juya ya fuskance ta. Waye ya Hisham? Mamaki ne ya cika ta ashe ya jiyo. Duk ta daburce don ita kanta bata sanya aka yi sunan yayan nata ya ɓace mata ba. Sai na Hisham ɗan gidan aminin mahaifinta. Wani ne, ta samu kanta da bashi amsar hakan. Ba shi da suna?
Ya tambaye ta yana sakar mata wani murmushin. Kunya duk ta kama ta. Ta kasa cewa komai. Ya ce da ita, ko classmate ɗinki ne ko? Ko me? Yaya, ba abin da kake tunani ba ne. Kar ma Hayati ya ta ji. Dariya ya mai sauti yana girgiza kai. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592